Kuma a sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baƙi. Idan mai kallon mu bai manta ba, shirin Fashin Baƙi shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa. Shirin da ya saba karaɗawa kuma ya karaɗo muku abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa har ma da kewaye. Shirin da ke baku dama ko kuma zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku don yin tsokaci ko kuma ƙarin haske a bisa maudu'in da muke tattaunawa. To a kamar yadda kuka sani, ba ni kaɗai ba ne da cikin gabatar da shirin, akwai abokin aiki na Malam Shehu.
Alal Sagir, barka da daidai wannan lokaci. A haka nake ma masu kallon mu da sauraron mu cewa assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum salam. A wannan makon shirin ya ɗauko muku wani maudu'i da na tabbatar za ka so ka saurara. Ba don komai ba za ku don kuwa za ka ƙaru kai har ma ka ƙarar dangane da abubuwan da suka shafi harkar mulki na ƙananan hukumomi. Sanin kowa ne cewa ƙananan hukumomi da matuƙar tasiri a cikin al'umma, don kuwa su ne suke kusa da al'umma. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Mutane na kokawa dangane da irin tsarin da waɗanda suka ƙirƙiri ƙananan hukumomin suka tsara akan haka, saboda menene ba a samun abin da ya kamata a samu. Shi menene ke haifar da rashin samun abin da ya kamata a samu? Kuma ta yaya za a yi a magance ko kuma a shawarci masu magancewa don ganin an tsara abubuwan da ya kamata a samu don ganin cewa ƙananan hukumomi na da matuƙar tasiri kuma suna da matuƙar yawa, kusan suna da adadin 774 a ƙasar nan. Hakan ya sa shirin Fashin Baƙi ya ga dacewar mu ɗauko wannan maudu'i kuma mu tattauna don kuwa don a ƙaru har ma a ƙarar. Yanzu kuma bari in haɗa ku da Ahmad Umar Kudan don ya ainihin wato gabatar mana da shimfiɗa akan maudu'in da za mu tattauna. Ahmadu, gare ka.
Hukumomi a Najeriya su ne fallon gwamnati na uku idan aka cire gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi. A Najeriya muna da ƙananan hukumomi guda 774 a cikin jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ƙananan hukumomi su ne suka fi kusa da al'umma, waɗanda ake sa ran za su rinka aiwatar da ayyukan ci gaba ga jama'a, kamar su samar da kwalbatoci da kuma magudanan ruwa, gina makarantun firamare da kuma cibiyoyin kula da lafiya, haɗa da gina hanyoyin karkara. Sai dai a halin yanzu ƙananan hukumomi a Najeriya na fuskantar ƙalubale iri daban-daban, musamman ma na rashin samun 'yancin kai, waɗanda gwamnoni ne ke lura da kuɗaɗen ƙananan hukumomin da kuma gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomin. Wannan kan hana majalisun ƙananan hukumomin aiwatar da ayyuka yadda ya kamata. Samun 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi shine jigon tattaunawa a cikin shirin Fashin Baƙi na wannan mako, wanda masu ruwa da tsaki za su warware zare da abawa.
To Malam Sagir, barka da sauka. A yanzu kuma za mu ci gaba da shirin Ka'in da Na'in, inda za mu gabatar da manya-manyan baƙinmu waɗanda suka yi mana tattaki ƙafa da ƙafa har zuwa wannan ɗakin namu wanda muke watsa wannan shirye-shirye na Fashin Baƙi kai tsaye. A gefe na yanzu muna tare da tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Yamaltu Deba a jihar Gombe, Honorable Abubakar Yunus Ahmad. Malam Honorable, barka da zuwa.
Alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum.
A ɗaya babban bakon namu wanda shi ma gashi yanzu haka muna tare da shi shine tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta cikin gari a birnin tarayya Abuja da aka fi saninta da AMAC, shine Honorable Abdullahi Adamu Kandido. Barka da isowa wannan gurin.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai.
To wa'annan su ne manya-manyan baƙinmu waɗanda za mu tattauna, Sagir, tare da su. Kamar yadda ka ambata, shine babban maudu'inmu wanda za mu tattauna a wannan satin wanda ka gabatar da shi shine samar da ko kuma bayar da damar cin gashin kai na ƙananan hukumomin mulki da muke tare da su a Najeriya. Kamar yadda ka ambata, mana da wajen 700 da nawa ne ma?
Da 74.
To lallai bakin ka ya ambata.
To a Mashehu, a cikin shimfiɗan ma mun ga irin ainihin wato Ta saita mana sosai abubuwan da za mu ainihin wato tattaunawa.
Haka.
Duba da cewa wannan ƙananan hukumomi fa suna da matuƙar tasiri, shi yasa ma wanda suka ƙirƙiri ainihin wato ainihin tsari irin na mulkin suka ƙirƙire su don ganin cewa su ne mafi kusa da al'umma.
Haka.
Bari mu fara ainihin wato da tambayar akan don da dama daga ciki zaka ji ana ƙananan hukumomi. Bari mu fara da shin menene ƙananan hukuma, kuma menene ayyukan da ya kamata a ce ƙananan hukuma suke yi kafin mu ga abubuwan da suke ainihin wato kawo cikas.
Haka.
To ina ga wannan komar tambayar zan fara ainihin wato jefa ta ne ga shi ainihin wato shugaba, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, don ya mana ainihin wato wannan bayani kafin Ƙwarai ƙwarai.
Eh, wato Abdullahi Adamu kenan. Eh, to.
Malam Abdullahi, ka ji tambayar ta inda ta dosa. Za mu so mu san ainihin wato menene ma ƙaramar hukuma?
To, alhamdulillahi jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai, kamar yadda ka yi bayani ko kuma kake ƙoƙarin yin tambaya akan menene ma ita ƙaramar hukuma take nufi. Bisa tsarin dokan ƙasa, wato constitution kenan na ƙasarmu, Su wayannan ƙananan hukumomi 774 da ake da su, su ne matakai na uku na gudanar da ayyukan gwamnati wajen kawo ci gaba ga al'umma.
Na'am.
A wajen ita gwamnatin tarayya yadda ake da shugaban ƙasa da 'yan majalisu da sauransu, sai kuma na tsakiya ita ce kamar gwamnoni kenan da ake da su. To sashe na uku ko kuma sanhu na uku a harkokin gwamnati su ne wa'annan ƙananan hukumomi da ake zance. Kuma sanin kowa ne ka san cewa a nan ne al'umman ƙasa mafi rinjaye suke zaune. Haka kuwa ya kamata a ce su ɗin ne kuma suke ba da tallafi wajen kawo ci gaban al'umma. A misali makarantu ko ba da ruwan sha ko kuma kula da lafiyar al'umma da dai harkoki masu yawa. Mai da hankali wajen kwashe harkokin tsafta, gudanar ruwa da sauransu. Wannan su ne tsarin da ita ƙaramar hukuma take ƙoƙarin ganin cewa sun tabbatar wa al'umma da su. To unfortunately ko kuma a ƙarshe a taƙaice ba haka ya kasance ba. Za ga cewa
To za mu so mu san ma me ya kasantar da su. To amma kuma yanda ka yi bayani akan ainihin wato irin yadda ya kamata a ce ƙananan hukumomi sun yi da kuma irin yadda doka ko kuma ainihin wato kundin tsarin mulki ya tsara masu.
na na
Kafin in je ga ainihin wato honorable, zan so kai ka ɗan ƙara mun haske akan to wane ne ayyukan da ƙananan hukumomi, menene ayyukan ƙananan hukumomi?
A bisa masaniyar abin da mu muka sani kuma shine wadda dokan ƙasa ta tabbatar da su, na ɗan ambaci waƴansu abubuwa kaɗan nan. Misali ka ga kamar ni da na jagoranci ƙaramar hukumar birni da kewayen cikin Abuja, muna da ƙauyuka da yawa. Haƙƙin gwamnatin ƙaramar hukuma su tabbatar da cewa na farko kula da zaman lafiyarsu. A tabbatar da cewa kula da hanyoyin samun zaman lafiya ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren asibitoci, ta ɓangaren ruwan sha da dai harkoki irin ta tsaro na al'umma. Wannan duk baki ɗayanta dokan ƙasa ta mallaka wa ƙananan hukumomi wajen ganin cewa sun sa wa waƴannan abubuwa ido ba tare da sun bai wa mutanen jihohi, gwamna kenan ko da shugaban ƙasa, su mai da hankali a ƙananan hukumomi. Shi yasa dokan ƙasa ta bai wa ainihin local government irin wannan aiki domin su tabbatar da cewa suna ba al'ummansu kula wajen ganin cewa idan ana da damuwa ko misali kasuwanni, a tabbatar da cewa akwai kasuwanni, akwai asibitoci, akwai makarantu, akwai ruwan sha, akwai lantarki da kuma babban al'amari shine tsaro na al'umma da dukiyarsu. Wannan duk harkoki na ayyuka ne na ƙananan hukumomi wadda mu muka sani kuma abin da ya kamata ya kasance kenan.
To amma abin da ya kasance kuma ba haka yake ake Abin da doka ta ba da dama kenan.
Abin da dai doka ta ba da dama kenan, kuma abin da ya sa aka tsara shi kenan.
Abin da aka ba da dama kenan insha Allah.
Ma Shehu, haka yake?
To ai yanzu Sagir, abin da ya kamata mu yi, bari mu ƙara koma ga tsohon ɗan majalisa domin shi ma mu miƙa mai irin shigen wannan tambayi.
Ƙwarai.
A kasancewa ka tsohon ɗan majalisa, kuma na tabbatar da cewa kun sha fama da gwagwarmaya da kuma kawo ƙudurori na alheri a majalisu, musamman a lokacin da kake a majalisar. Shin wane irin ayyuka ne ya kamata a ce ƙananan hukumomi an ba su dama domin su yi, domin su kyautata ma al'umma baki ɗaya?
To alhamdulillah. Wato ka san cewa ake wai idan akwai abin da muke kira ilmul yaƙini.
Eh, wato ra'ayil aini kenan.
Akwai kuma ainul yaƙini.
Haka.
Sannan akwai haƙƙul yaƙini.
Haka.
Mataki uku ne. Ilmul yaƙini zai kasance kana da ilimin sanin athar na wuta. Wuta tana ƙuna, wuta tana tada hayaƙi, tana da kaza. Wannan ilimi ne.
Haka.
Amma in ana maganan ainul yaƙini kuma shine wanda ya ga wutan.
Zahiri.
Zahiri. Ya ga wutan, ya ji ta, ya yi kaza. Ya ga duk alamomin da mai ilimi ya faɗa. To shi matsayinsa ya gani da ido. Ainul yaƙini kuma wanda shi ya faɗa cikin wutan. A cikin su uku nan wa fi sanin wuta?
A wanda ya faɗa.
Ainul yaƙini.
To tun da an ce ga mu da shi shugaba, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, musamman ma ta tarayya, ta ainihin yauwa, ai ra'asin Najeriya ɗin ma ita
Eh. Haka. Da babban birnin tarayya Abuja.
Eh.
ce Asima. To ai ka ga kuma shi zaɓaɓɓe ne, sai na ce ai to ai an kai takurin kus.
Eh.
Ƙwarai.
An kai Sidratul Muntaha.
Na'am.
Eh.
Yana da ilimin kuma ya gani kuma ya taɓa ya ji.
Yana ciki, ya taɓa ya ji.
Haka.
Saɓanin mu 'yan majalisu wanda dokokin za mu yi, mu yi mata kaza, mu yi kaza, ba mu taɓa shugabantan ƙaramar hukuma ba.
Eh. Haka. Ƙaramar hukuma. Eh.
Ala ayyi halin, gaskiya ya faɗi kusan kashi 70 na ayyukan ƙananan hukumomi.
Haka.
Sauran abubuwa ne kuma da za a iya tabbatar da ita ta zauna don ta cimma moriyar gashin kanta ɗin nan.
Haka.
Shi ne tsari na abin da ake kira na gudanarwa, kamar administrative.
Haka. Tsarin mulki kenan? To ya.
Administrative tsarin gudanarwa ne na mulkin gaba ɗaya.
Na mulkin. Haka.
Kaga yadda jiha take, ake da gwamna, ake da mataimakin gwamna, ko wannan ana kiransu ɓangaren executive.
Haka. Haka.
Sannan ana da ɓangaren 'yan majalisu, ana kiransu State House of Assembly.
Haka. Gaskiya ne.
Sannan ana da judiciary. Haka in ka ɗan haura sama wajen gwamnatin tarayya, shi ma kazalika. To ai ita ma ƙaramar hukuma tsarin nan haka ya kamata. Su samu chairman, mataimakin chairman, a samu
Kansiloli.
legislative arm wanda shi ne kansilolin kenan.
Shine.
Ai in ka ce kansila bai cika ba, ka ce su ne 'yan majalisu na ƙananan hukumomi.
'Yan majalisun ƙananan hukumomi. Ƙwarai.
Ka gane? To su zaɓi speaker su yadda ake zaɓa a state, yadda ake zaɓa a House of Reps. A zaɓi speaker su da dai tsarin su. Su ma yadda ciyaman ya zo, shugaban ƙasa ko gwamna zai gabatar da kasafin kuɗinsa wa 'yan majalisu, haka shi ma ciyaman ya kamata duk a kowane tsarin. To idan local government za ta ci gashin kanta shine irin wannan. Sannan tilas aka yi kawo da baibayi da aka saka na kada a yi mata katsalandan daga ƙasa, daga ciki, ko daga sama, ko daga waje. Shi ne ake maganan autonomy, cin gashin kanta. To shi shugaban ƙaramar hukuma bayan ya zayyana waɗannan abubuwa ga su nan kyawawa, wanda kuma za ce to meye matsalar, sai ya ce kash, sai dai aka san abin ba a sakan mata mara ko kuma a bar waɗannan abubuwan su riƙa gudana yadda aka tsara ba. Haka ne? To sai mu tambayi ina gizo ke saƙar.
Kafin mu je inda gidan ke saƙa, akwai wata gaɓa da ka ce ya ce sai dai kash. To wannan sai dai kash ɗin ta faɗa wurare da dama.
Kuma har ta faɗa ga ire-iren ku. Ganin cewa kamar yadda ka ce zaɓaɓɓe ne shi, kai ma fa zaɓaɓɓen ne.
Haka yake.
Kuma an zaɓe ka don ganin cewa ka kare ko kuma kun yi magana da yawun al'ummar da kuke wakilta. Wannan matsalar ta rashin cin gashin kan ƙananan hukumomi, da ba haka abin yake ba. Wanda duk ya san yadda tsari irin na ƙaramar hukuma yake a tsanin yadda aka yi shi a da, ya san da tsari ne mai kyau. Ba wai ga ana tsayawa ne ga haraji ko kuma jandali ba, jangali.
Jangali.
Yauwa, sai ya zama na cewa har da abubuwan da shi ainihin wato ciyaman ya faɗi na ainihin wato aiwatar da abubuwa na jin daɗi ga al'umma.
Wato ayyukan alheri kenan.
Yauwa.
Eh.
Haɗa da walwala da jin daɗi.
Walwala da jin daɗin
Kai har da irin hasafi, akwai lokacin da mu mun sani muna da wayanmu wanda za ka ga cewa haka kawai ba wani aiki kai ba, idan shugaban ƙaramar hukuma ya gano cewa wannan gida ko kuma wannan al'umma suna cikin yanayi na ƙunci ko na talauci, akan yi maku wani na tallafi saboda wata tsari a agaji akan haka.
Akan kai musu agaji.
An zaɓo ku don ku yi ainihin wato doka kuma ku tabbatar da dokar ta yi abun nan ɗin shi. A cikin bayanin da kake yi kana magana akan ra'ayil ain da kuma ainihin wato sauransu. Akwai kalma, duk da cewa ba kalma ba ce ta Bahaushe kaɗai, ma'ana shine kusan hadisi ya tabbatar da ainihin wato wannan kalma. Ma'ana duk wanda ya ga ana aiwatar da abin da bai dace ba, to munkaran, to ya yi ƙoƙari ya hana shi da hannunsa.
Man ra'a minkum munkaran.
Idan ba zai iya hana ba, ya yi batu ko kuma ya yi magana a tsaya. Idan kuma ba zai iya ba, ya ƙyamace shi a zuciyarsu. Kuna da haƙƙi na ku tsaya ku ce a bari ko kuma a yi a wannan. Sai ya zamana cewa sai aka ji ƙananan ko kuma 'yan majalisu sai su yi ana ta ɗora alhakin a kan ku bakam da kuka yi da al'amarin, shi yasa ainihin wato abubuwan suka ci gaba da ta'azzara har suka kai inda suke yanzu. Me za ka ce game da haka?
Alhamdulillah, wato na ji daɗin wannan tambaya da kai. Ansa na farko a dunƙule shine dukkaninmu muna da rashin ko kuma ƙaramin ilimin fahimtar ainihin tsari na kundin ko tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya. A dunƙule. Idan zan ɗan nausa gaba in fassara shi ne, mai yiwuwa jama'a sukan ji labari da mu da muke ɗakin watsa labaran nan yanzu muke tattauna da sauran jama'a da suke sauraron mu, akan ji an ce kotu ba ta da hurumi. Ah, tunda kotu kam ai alkali ne, a kawo duk wata shari'a ma, to sai ga kowace kotu akwai irin shari'ar da take da hurumi. In aka kawo shari'ar da ba ta da hurumi ta shiga gurin, to sunanta banza a wofi, aikin banza. To haka a tsarin mulkin 'yan majalisun ma muna da namu hurumin. Musamman mu na tarayya aka ce Federal House of Representatives, shine kamar Federal House of Assembly kenan.
Haka.
Akwai abin da tsarin mulki ke kira legislative list. Abubuwa tsarukan abubuwan da hurumin 'yan majalisu da za su shiga su yi dokoki a kayi. Ciki akwai abin da muke kira exclusive legislative list, akwai concurrent legislative list. Ma'ana akwai wanda yake 'yan majalisun tarayya ne kaɗai suke da dama da hurumi su yi doka a kayi. Akwai kuma to a wannan tsarin in 'yan majalisun jiha suka shiga wannan gurin suka yi, to sunanta banza a wofi don ba hurumin su ba ne.
Haka.
Sannan exclusive ɗin nan kuma akwai na jiha. Idan 'yan majalisun tarayya suka shiga na jiha suka yi dokoki a kayi, shi ma ya zama banza a wofi. To kashi na ɗayan kenan. Kowanne yana da nashi exclusive. Sai ka zo concurrent. Abin da ake cewa concurrent, da jihohi da tarayya sun yi tarayya a kayi, kowanne zai iya doka. To ƙaramar hukuma da tsarin gudanarwa da ainihin wato katobara da duk wani ƙumbiya-ƙumbiya da duk wani mundahana da duk wani babakere da duk wani dai abu kutun gwila da ake yi a ƙananan hukumomi, tarayya tana da majalisar tana da dama ta yi.
Eh.
Sai dai kash in ta yi nata Sai kuma an samu jihohi kashi biyu, fiye da biyu zuwa uku, ma'ana kashi biyu cikin kashi uku, shi ne ake kira thulusani da Larabci ko kuma two-third majority. Ma'ana cikin jihohinmu 36, ba wai na cire Abuja ba, ita ma tana ciki. To sai an samu jihohi aƙalla 24. In an samu 23, to dokan nan bana su mara wa abin da House of Representatives suka yi da Senate kenan, shi National Assembly. In ba a samu wannan ba, to banza a wofi. Ina iya tunawa majalisa ta takwas wanda Allah ya sa shukuran lafaharan da ni aka yi, da na tara da kuma kila na bakwai. So a jere dai an samu 'yan zango. To a lokacin nan mun yi so mu ba da local government autonomy ɗin nan. Sai aka yi abin da ake cewa rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Wato kullum nakan yi tsokaci in mutum ya tashi ce kai Najeriya ta lalace, sai in ce ba Najeriya ce ta lalace ba, mu 'yan Najeriya ne muka lalace. Domin kuwa ai sarki goma zamani goma.
Zamani. Haka ne.
Mu ne muka canza kanmu. In ka koma ga Kur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Haka Allah ya ce.
Haka Allah ya ce. To mu ne muke caccanzawa. Tsarin nan kamar da ka faɗi a da, akwai tsoron Allah, akwai kishin ƙasa, wanda an ce hubbul waɗani minal imani. To mutanen da suke nan masu imani ne, masu tsoron Allah ne, duk da ba sa ganin shi. Kuma dama abin da ake so kenan, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Kana tsoro, to irin su aka samu a madafan iko. Saboda haka sai suna bin dokokin ƙasa sau da ƙafa, ba a so a ma kauce. To sai ana tafiya aka samu zamani wanda aka samu marasa kishin ƙasa, marasa tsoron Allah, wanda duniya suka sa a gaba, ba sa tunanin ƙiyamarsu. Kawai ba sa duba ƙasa sai kansa, in ya samu tukuna sannan ya kalli iyalansa, sannan immediate. Saboda haka kowa kawai ina zan je in na samu dama madafun iko, shi kenan. Zamani ne muka zo yanzu wanda da halal tana ma bin ka ya kai da ita tukuna.
Kana gudu.
To yanzu haramun ɗin ne take gudu.
Ana kamo ta kenan.
To a cikin wannan zamani ba a cusa mutane kishin ƙasa ba, ba a cusa mutane ma tukuna imani da sanin Allah ba tukuna. Ya za a yi ka ba kura ajiyar nama?
Akwai matsala.
Ɗan adam a rayuwarsa dama duka shekarun da ake yi ai ana samun bakwai bakwai ne gida tara.
Na'am.
Shi ne tsanani. In ka kai wannan to kuma shekarar 63.
Na'am.
To shekaran bakwai na farko ga kai mutum ne amma biri ne.
Ka kai ƙarshe. Haka ne.
Ga halin mutuntaka ba a dasa maka shi ba, ga halin biri, sai ya haɗu da halin biri da mutuntaka sai ɓarna.
Gaskiya.
Ƙwarai.
In ka zo bakwai na biyu, shekara 14 ke daga 8 zuwa 14, shi kuma hali ne na kare.
Haka.
Zagi, cin mutunci
Da rashin kunya.
da rashin kunya.
Eh.
Ƙwarai.
To in ba cire wannan ba ka kai shekara 21 sai halin jaki wanda zai kwanta abinsa ya birgima a cikin
Haka.
Ƙasa.
toka ma shi a dole wai wanka yayi.
Eh.
Wannan na faɗa wa masu sauraro su
Girman kai ya shigo kenan.
Ƙwarai.
ga irin halin da ake ciki. To in ka samu irin wayannan mutane a madafun iko fi sabilillahi, wanda zai gyara maka wannan shine tarbiyyar ruhinka, a dasa maka kishi. Shin man la yashkuran nasa ai la yashkuran Allah. Wanda duk bai gode wa ɗan adam ɗan uwansa abokin halitta zai gode wa Allah?
Ba zai yi ba.
Ashe mutunta ɗan uwa aboki halittanka ma ai mutunta Ubangiji by extension.
Gaskiya.
Saboda haka sai yau ka gano aka baka aka zaɓe ka shugaban ƙaramar hukuma, gwamnoni tukuna su ne Ummul kaba'isi. Bari in dawo kan wancan turba da muka yi doka don mu yi passing local government autonomy. Mu muna daga ciki dan shukuran lafaharan karo ukun nan ina cikin Constitutional Review Committee na majalisa, dan ba kowa ba ne, kusan kowace jiha ana ba da wakili ɗaya. Ina ji a majalisa karo na 10 ne ma, na tara kai da muka yi ƙarƙashin Femi Gbajabiamila, shi ne aka saka Saboda ƙilla, ma'ana ƙarancin mata a majalisa, sai aka ce duk matan da suke majalisa, ko da dukan daga jiha guda ne, to za su wakilci mata, ba jiha suke wakilta ba. Su mata ma aka bata wakilci na wakilai na mata, amma kowace jiha 36 wakili ɗaya suke da.
Su wakilai ne na mata kenan. Eh, yauwa.
An fahimci me nake nufi?
Na'am.
Haka.
To saboda haka aka ɗan don a ɗan faɗaɗa kwamitin, kuma ina ji har zuwa yanzu kusan a haka yake. To muka yi da aka zo sai local gama muka yi mamaki, jihohi 20 ne kawai da biyu suka mara mana baya. Muna neman biyun da muka gagara samu.
Samu.
Muka ƙara bincikawa, sai muka samu gwamnoni ne su ne suke cin gajiyar local government ɗin, suka ɗauki local government ɗin suka sa ta aljihu, suka musu tsawa, suka hana jihohi, majalisar ma tukuna tana aljihunsu, kada su goyi baya. Saboda haka wannan yunƙuri na bawa ƙaramar hukuma gashin kanta ya yi cikas. Mu ma mun sake la'akari da wani abu. Gwamnonin nan sai suka mana abubuwan da kowane gwamna sai ya zo in zai banda kamar nan da su Candido, ku yi haƙuri FCT, ku dai ba ku da gwamna, ba mai saka muku harkan ku.
Na'am. Na'am.
A'a.
Amma a can gwamnoni waza zaɓe ne ko naɗi ne, dan ba ma zaɓen ake ba, naɗa shugaban ƙaramar hukuma ake yi, a zo ko an dodorido a ce an zaɓe su.
Haka.
Saboda haka ina son Malam Mamman, ina son Malam George, ina son Stephanus, sai a saka Stephanus, kai kuma sai duk abin da gwamna ya ce ma ka yi shi za ka yi.
Haka.
Haka majalisun jihohi, saboda haka ba sa cin gashin kansu a can. To tun daga gwamnoni suka gano nan, mu sani fa me yasa gwamnonin nan suka yi ƙasa baki ɗaya consolidated revenue da revenue mobilization suke raba kuɗin da yake hakki na ƙasa.
Na'am.
A cikin kuɗin nan kashi 100 fa, kashi 20.6, kana iya ce ma kusan kashi 21 ana ba ƙananan hukumomin ne.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Wannan 774 nan su za su raba. Saboda haka kowane aka samu wani gwamna na local government 40, wani ma 44, irin su Kano, su Lagos, muna da 20, muna da 10. Mafi ƙaranci ina ji shine Bayelsa ko mai huɗu ne ko biyar?
30 da
Takwas, takwas.
Takwas ko?
Haka.
Yau don ko abin nan Gusau nawa yake da?
Sai Nasarawa nan 13.
Mafi ƙaranci ina ganin kaman guda 10 ne yanzu, kuma mafi yawanci guda 15.
A Gombe ma 11 ne fa, ba
Sha biyar.
Gombe sha ɗaya.
mai takwas.
Akwai takwas.
Akwai
Akwai takwas.
Akwai takwas.
kamar Bayelsa ne.
Bayelsa, ƙwarai ƙwarai ƙwarai
Akwai Bayelsa.
Bayelsa ita ke da takwas.
ƙwarai ƙwarai.
To kaga mafi ƙaranci ne. To ka ɗauki wannan kuɗin. Ka ɗauki 8 over 774 shi ne kamar na Bayelsa. Na kowanne mai Kano ka ɗauki 44. Saboda haka gwamnonin nan sai suka ƙirƙiro, suka sa majalisar su tunda tana aljihunsu.
Haka.
Sai suka canza dokoki ta wani abu da ke kira joint account.
Haka.
Wanda kuɗin nan maimakon daga tarayya fa kamata a saka account ɗin ƙaramar hukumar Bebeji in akwai.
Local government. Haka. Akwai.
To amma tsaya a cikin nan wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Ko da yake zan so Honorable kai in ma wannan tambayar. Ka dai ji bayanan da ya yi. Ya lissafa mutane kusan kashi tara, kusan bakwai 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 na tara. Ni da kai mun san me ya faɗi a kashi na biyu ko na uku.
Haka, haka.
Yauwa, ban faɗi ba.
Bakwai ta farko ga yanda ya kamata a yi, ta
Ai mu
Bakwai ta farko ga yanda
biyu da ta uku,
wuce wannan ai.
kashi ta uku. Ana zargin cewa ainihin wato lura da aka yi ko kuma su gwamnoni sun yi la'akari da irin wakacika tashin da ainihin wato ƙananan hukumomin suke yi da ainihin wato dukiyoyi na al'umma. Don ganin cewa su wannan ƙananan hukumomi kusan su ne masu tattara kuɗin shiga yanda aka tsara su. Su ne suke ainihin wato karɓa haraji, kuma al'umma a wurinsu suke.
Na'am.
Su sai sun karɓa ne suke ainihin wato kawo ma ita kuma ainihin wato jiha, duk da cewa jiha ma na da irin nata da take amsa.
Haka, haka.
Irin wakacika tashin da ainihin wato shugabannin ƙananan hukumomi ke yi da ainihin wato dukiyoyin al'umma ya sa wasu daga cikin ainihin wato al'ummar gwamnonin suka ainihin wato riƙe abubuwan, ragamar abubuwan.
Ƙwace ragamar. Yauwa.
Ba don Abinda ainihin wato abinda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tajma'ti ala balal, ma'ana kar ka ɗauki al'umma gabaki ɗaya ka sa su akan hanya ta ɓata, ma'ana a ce dukkan al'umma duk yadda aka lalace an san akwai na ƙwarai.
Akwai na ƙwarai ƙwarai.
Wannan zargi da ake ma ainihin wato ciyamomi ko kuma shugabannin ƙananan hukumomi, me za ka ce dangane da irin wannan abubuwan da ake yi? Ana hakan? Kuma idan ana hakan, menene ya ɓarko da wannan haka?
To, maganan gaskiya, ka ji abin da Honorable ya yi tsokaci a kai tun daga farko har inda aka tsaye da shi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Na farko dai, duk abin da zan sharhi a kai ba ta shafi ainihin ni inda na yi aiki ba. Amma muna mu'amala da abokanan aiki, ciyamomi na wayansu jihohi.
Ƙwarai.
Musamman misali ina iya cewa musamman na North Central inda muka fi shaƙuwa. Nasarawa, Niger, Kwara, Kogi da sauransu. Sai ya zamanto kamar mu annabawa ne a gun sauran ƙananan hukumomi. Me nake nufi da annabawa? Abubuwan mu ta yi daban.
To ku kun samu gata kenan.
Muna da gata.
Su 'yan mowa ne.
Yawwa, muna da gata. Abin da ya sa muna da gata ko kuma gatanci ba don komai ba ne saboda waɗanda su ya kamata su sa mana ido. Misali ministocin da aka turo. Domin kamar nake gaya maka ɗazun nan, tun daga 1999 da aka fara demokradiyyan wannan lokaci, ita FCT ba ta samu wannan sa ido da ƙoƙarin ƙwashe ƙafa na ƙananan hukumomi ba. Duk abin da ya kasance na ƙananan hukumomi direct yake zuwa daga inda duk yake fitowa kuma ya yi hitting account na area councils ɗin da muke da su a Abuja.
Ana ba
To shi yasa kuma sai aka yi sa'a aka samu wanda duk ake turowa ministoci, alamun akwai tsoron Allah da kuma fahimtar kowa na da aikinsa. Sai suka ɗauke ido daga ainihin abin da ya kasance na ƙananan hukumomi ne. To abin da yasa na ce idan na yi tsokaci, zan yi tsokaci ne akan waɗannan jihohi da suke cikin matsala. Wanda wani lokutan idan na samu bayani irin wannan, nakan ce ko ka ce in je in takarar chairman a waɗansu jihohin, wallahi zan ce ba na so, domin ba ta da ma'ana. Ka yi takara, ka gama aiki, baka kula mutane komai ba, me sunanka in ka koma al'ummarka? To saboda haka wannan yana da ɗaya daga cikin abubuwan da shi Honorable ya hanga, ya kuma san abun, kuma ya san abin da ake yi ne. Su gwamnoni, Allah cikin ikonsa, dokan ƙasa sai ta ba su wani iko masu ƙarfi wadda duk yadda kai da su bakinsu ɗaya ne, saboda suna samun abin da yake sun fahimci juna misali kenan a taƙaice, sun fahimci juna akan cewa idan muka saka wa ƙananan hukumomin nan abubuwan da ya kamace su, to lalle kan abin ba haka zai kasance a gare su ba. Saboda haka suna kawo alamomi irin na rashin tsoron Allah. Ko ba gaskiya ba, kaga Honorable abin da yake bayani shine inda an samu masu tsoron Allah, to abubuwan da sun canza. Amma of course, ai gwamnonin ba a ci ba su da tsoron Allah ba ne, amma son duniya da abin da ke cikin duniya shine yake sa su suna yin abubuwan da suke yi.
Bakwai na biyu na ukun dai.
To yadda ya kasance. Saboda haka idan an zaɓe ka misali gwamna, kuma ka san haƙƙin mutane na kanka, wancan ƙasa shi ma wanda aka zaɓe shi a matsayin chairman na local government, shi ma ya kasan cewa akwai haƙƙin al'umma a kansa. To menene na tauye haƙƙin nan nasa ka saka masa mara don ya aikin da ya dace, ba za ka bar shi ba? Bari in baku wani misali. Da aka zaɓe ni chairman, ka san Allah ya sa mun aiki ne ƙarƙashin wani bawan Allah wadda duk yadda ka kalle shi, ba za ka kira shi annabi ba, ba za ka kira shi mala'ika ba, amma za ka kira shi mai alamun tsoron Allah.
A tare da shi.
A tare da shi, Malam Muhammadu Musa Bello kenan. Ko da me kake tunani a kansa. To mu a tunaninmu ba abin da ya dame shi da abin da yake zuwa ƙananan hukumomi, kamar yadda wayansu kafin shi suka yi. A namu, amma nashi tsarin ma tafi, domin ba abin da ya dame shi da naira ɗayanka. Kuma ma abin da yake ma Ba zai ma taɓa ce baka me kake yi ma local government balantana ce bari in zo maka supervision ba. Bai taɓa yi ba har muka ƙare zama da tare da shi shekarun mu 6. Ko ba gaskiya ba?
Ya dai saka muku mara sosai.
Ya saka mana mara, abin da yake na ƙananan hukumi an saka mana. Shi yasa idan ka zo ƙananan hukumi Abuja za ka ga suna competition ne. Me competition da Hausan nan? Za ka ga suna rige-rige wa ya fi wani aiki.
Rige-rigen waye yake aiki a cikin ƙaramar hukumar shi.
Kuma za ka samu ƙananan hukuma Abuja suna ayyuka ka ce ko gwamnoni ne.
Tabbas.
Idan ka shiga municipal ɗina da na aiki, in ka ga ayyuka da na kai za ka ce ko wani ƙaramin gwamna ne. Babu in ban taɓa yin sharan hanya kawai na ce na hanya ba.
Ya dama ku ne gwamnoni.
Ko ba gaskiya ba? Duk hanya da ka ga na sa, in na sa gaba za ni yi ta, kwalta za ni yi. Kuma za ka ga na yi kwalta kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, kilomita 4. Wannan sai jihohi suke irin wannan. Sauran ƙananan kuma idan suka zo suka ce ga abin da muke, sai su dunga, sai za su buɗe baki su ce ya kuke yin wannan? Ce to kuɗi ake ba mu, kuma muna da wannan kuɗi, muna da abin da za mu yi kuma muna yin sa, muna da budget ɗinmu muna yin sa, ba abin da aka samu na ido. Saboda haka wannan alamu ne na cewa idan da an saka ma ƙananan hukumomi mara, na rantse da wallahi irin harkoki da ake cikin zon irin na rashin tsaron nan, wala da ba a same shi ba. Saboda ko idan har Allah ya sa ƙananan kuma suna yin ayyukan da al'umma suna ganin ci gaba al'ummansu, me zai kawo wani daga ƙaramin daga ƙauyen sai taso ya shigo cikin gari saboda rashin harkokin da ba shi da babu su a ƙauye?
To amma to
To amma idan muka dubi wani abu guda ɗaya a cikin maganarka, duk da dai kai ka ɗan cire kanka a cikin wasu maganganun da kai wanda kake nuna mana kaɗa an cewa kamar ko ciyamomi na cikin na ƙwaryar birnin ko kuma ciyamomi na ƙwaryar ƙananan hukumomi na birnin tarayya Abuja kun sha babban da sauran wurare.
Masha lalle.
Na lura cewa kamar ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ita ce wacce take gudanar da zaɓe, kuma ku tabbatar da zaɓen da kuka yi an zaɓe ku, shi yasa ake ba ku damar da ya kamata, babu wani wanda ya muku katsalanda. Wanda saɓanin cewa kamar su gwamnoni su suke da wuƙa da nama wanda suke shirya zaɓe, suna da wata hukumar zaɓe mai zaman kanta amma ta jiha. Idan a bayaninka wanda ka ambata ka gwada cewa kakan ji tausayi na mutanen da ko kuma ciyamomi ko shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda suke musamman a jihohin arewa ta tsakiya ko kuma na ƙasa baki ɗaya, wanda kake tausaya musu akan haka.
baki ɗaya ma
To idan kuka tausaya irin waɗannan, idan kuka tattauna da irin waɗannan ƙananan hukumomi, idan kuka zo taro, shin wace irin matsala ce suke fuskanta waɗanda haka ke tausaya musu akan haka?
To kaga zan dawo kan maganar honorable da yake cewa yawancin waɗannan ƙananan hukumomi da ake zaɓa, ciyamomi ko 'yan majalisunsu, ai aljihun gwamna suke.
Gaba ɗaya?
Barin sanar da kai wani abu da baka sani ba. Idan gwamna ya ga dama yana iya mayar da direba ɗinsa, inda har ya ɗan mallaki ɗan karatu, yana iya mayar da direba ɗinsa ya zama local, zai zama local government chairman. Idan ko yau na ce kai na sa ka je ka yi local government chairman garin ku, sannan an turo kuɗi da yake naka ne, sai na ce to kar ka taɓa sai abin da na gaya maka, me za ka yi? Ai ka san ba zaɓen ka aka yi ba. Ka fahimta? Saboda haka waɗannan dodorudo da aka yi wasu da sunan wai State Independent Electoral Commission duk ƙarya ne. Babu abin da suke yi face abin da gwamna yake so.
Gaba ɗaya?
Duk abin da kaga ko kaga ana poster ana yawace yawace a gari wa za a yi zaɓe a ƙananan hukumai a state, ina tabbatar maka da cewa sauran partin da sun san ba su ba ne suke kan gwamnati, wallahi ma ba su zuwa campaign, domin sun sa a ƙarshe ba zaɓen za a yi ba. To a nan a Abuja inda na taso da sauran ƙananan hukumomi guda biyar, inda duka je sai kaga jam'iyyu ɗaya, biyu ko uku suna da kansiloli. Saboda shi minista ba abin da ya dame shi, bai ma san abin da ita Electoral Commission kai ita hukuma za ta ma saurare shi ne. Ta fitar da jadawalin zaɓe, an sa rana, an ba ku ranar kamfen, ku je ku yi kamfen, an zo an yi zaɓe, wanda duk ya ci za a bayyana, ana bayyana ka tabbata. Za a kuma zo angonku a baku certificate of return ɗinku, shikenan. Ba abin da ya isa minista bai sai sa muku ido akan abin da ake ciki ba. Saboda haka idan aka zaɓe ka, an zaɓe ka ne, kuma za ka yi aikin ka ba tare da wani ya sama ido ba. Wannan bai faruwa a jihohi, domin duk abin da gona yake so shi ake yi. To shi da ni tsoro da nake cewa idan har ya zama to haka, me yasa shi gwamna Ba zai ji tsoron Allah ba. Shi ma an zaɓe shi ne, ba zai bar wanda shi ma aka zaɓe shi ya yi aikinsa ba. Yana da dukiyar da shi ake turo masa duk wata. Misali, gwamnoni suna kowane zai iya samun 2 billion, 3 billion, 5 billion, 10 billion. Shi kuma mai na ƙaramin hukuma an turo mishi ɗan miliyan 300 ko miliyan 250, ka kuma ƙwace ka riƙe. Idan kana da hukumomi, ƙananan hukumomi kamar guda 10 ko 10 ko 30, ka riƙe wannan dukiyan baki ɗayansu. Abin da ake shi ne sa a kira ka, nawa ne albashin watanka?
Wajen biliyan 2, biliyan 3.
Ka ce killa albashinmu miliyan 30 ne, ce a turo mishi miliyan 30 ya biya albashi. Allocation ɗinka killa miliyan 300 ne, aka turo maka miliyan 30 ka biya albashi. Sai aka sake turo maka miliyan 4 ka yi running affairs na office ɗinka. Ka samu kuɗin mai, ka samu kuɗin sayan kayan aiki na office. Kaga kenan dududu ko miliyan 50 bata kai ba a cikin miliyan 300 ɗinka. To 250 ina aka aje su? Sannan ana son maka yi aiki, wani aiki za ka yi? To wannan al'amarin duk sai yawa
Ka rubuta memo ka kai wa gwamna ya approve.
Shikenan.
sai fa duk abin da za ka yi a kuma sai ka rubuta ma gwamna ma ya tukun ya sa maka hannu ya amince cewa je ka yi aiki kaza ko ka ba ruwa ka sauransu, ya ma haɗa da ɗan kwangilan da shi
Ya haɗa da ɗan kwangilan da zai ya haɗa ɗan.
Shi zai ba shi sosai.
yake so. To yana za ka yi aiki? Amma ka ga bambancin mu a Abuja shine nake cewa minista bai san wa ka bashi aiki ba, minista bai san yadda kuɗin ka ya shigo ma ba. Za ka samu damar ka yi aikin da kake so. In ba ka yi aiki ba tsakaninka da mutanenka, gobe kuma ai kaga in ka buƙaci komawa kaga a gwada maka hanyar garinku. To wannan abin da ake Abuja kenan. Wannan kuma ba shi ba ne ake a sauran ƙananan hukumomi.
To ba shi wannan dama a ce yanda tsarin ƙananan hukumomi na Abuja suke da ma a ce haka na jihohi suke ba.
Daga kowace jihohi haka suke gudanar da
Haka ake yi. To amma kuma ai ka san wani abu, wani hanzari ba gudu ba.
haka
Al'umma suna zargin ai kashe mu raba ake yi da tsakanin gwamnatin jiha da na local government, ƙananan hukumomi.
tsakanin gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi. Eh. Mm.
Ta yanda za ka ga shi gwamna zai ce fa lokacin zaɓe kazar shi za ta yi ƙwai kuma gabaki ɗaya yake so ta ƙyanƙyashe.
Eh.
Ka gane me hakan yake nufi?
Na fahimce ka.
Yauwa. Sannan kuma su kuma tsokacin da ake yi na ainihin wato ciyamomi, za a ce sai ka ga ciyaman ainihin wato shi kaɗai yana da akwai wani ciyaman da aka yi binciken shi an gano cewa hatta cikin da matar shi take da shi na wata 4 yana da albashi kafin ma ya fara, an sa shi a cikin jadawali na albashi.
Wai.
Kaga ko wannan al'amari ne mai girma.
Haka.
Za mu so mu ji ainihin wato wannan tambayar zan so Honorable in tura shi a gare ka. Tsarin da ya faɗi na ƙananan hukumomi na Abuja tsari ne mai kyau. Ta yaya za a yi a irin samu tsarin wannan a cikin jihohi? Wannan shine abin da zan so in ji, amma bayan mun ɗan je hutu mu na ainihin ɗan takaitaccen lokaci saboda mu ba masu dama, masu kallon mu damar ɗan sararawa kuma mu ba su damar yin kira. Da zarar mun dawo daga cikin wannan hutun za mu buɗe layin da kuma za ku iya shigowa a cikin shirin ku yi ainihin wato tambayoyi ko kuma ku yi ƙarin bayani akan abin da muke tattaunawa. Da haka ku dakace mu.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To a masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Ranka dai, na yi maka tambaya kuma zan so ka amsa wannan tambayar. To amma kafin mu kai ga amsa tambayar, yanzu dama ce da masu kallonmu suke da ita ko kuma zarafin da suke da shi na yin kira kai tsaye daga gidajensu ta hanyoyin lambobin da za mu bayar, kuma in Allah ya yarda za ku gani a akwatin talabijin ɗinku. Bari in rattabo su. A 08036911278, 08036911278, wato 08036911278.
To bisa al'ada, kamar yadda ka sani Sagir, cewa muna ma ko muna kira ga masu kalamar sauraron mu wanda za su kira mu, idan za su kira mu, da Allah su nesantar da kansu daga akwatin talabijin ɗinsu, su saurare mu ta wayar tangarahonsu da suke kiran mu da ita domin mu sami damar jin su kai tsaye. To sai ka ci gaba da tambayar ka.
To ai hakan yin aka bi wannan damar, aka ɗauki wannan nasiha ko kuma wa'azi ko faɗakarwa da kai, to lalle za a samu ainihin wato abin da ake so. Saboda masu kallon mu, ku sani cewa daga zaran wayarka tana da ainihin wato abin da za ka yi magana ka ji mu, mu ji ka, ba sai ka ji talabijin ba. Saboda akwai 'yar tazara a tsakaninmu da talabijin kusan na daƙiƙoƙi masu ɗan yawa. Sai ka ga sai mun gama maganar mu sannan kai za ka ji ta a wurinka. To kaga wannan tazara tana iya kawo tarnaƙi a cikin yanayin tsarin mu na gabatar da shirin. Idan aka bi wannan nasiha ta Malam Shehu za a samu dacewa. To amma Shehu, kafin mu ɗauki kowa, kafin fara, muna da wani alayi. Wa ke magana, kuma daga ina ke kira?
Sunana Abayomi ne daga Lafiya.
To daga Lafiya, menene tambayar ka ko ƙarin hasken ka?
Magana da suna yi, maganar autonomy na local government ɗin nan.
Na'am.
Na ƙananan hukumomi.
Na ji abin da honorable ya faɗa da ɗin nan.
Muna jin ka.
Akan maganan local government.
Na'am.
Yanda local government taimakon da yake yi ma al'umman jama'a ya yi yawa. Wanda ba ka isa ka je wajen gwamna ka samu abin da kake so ba. Komen da za a yi inda ya ke ba local government, ba yadda talaka za su ji daɗi. Ko cikin anguwan da ake bi. A da local government sukan yi hanya ko ba kota ba, irin abin nan hanyar da ana yi na dutse ɗin nan.
Birji.
Suna gyara cikin anguwa. Ana yin borehole. A yau da ko su local government da yawa wanda ba makaranta ma, ba primary school. Gwamna yaushe ne zai kai wajen? Amma da kamar da ko chairman na local government za su iya su san mene yake damun jama'a. Irin su bandit menene ana yi ɗin nan. Ai gwamna ba ko ina ne zai kai ba. Kuma idan ka gan gwamna wani local government ma sai lokacin campaign. In ba wai ya kai lokacin campaign ba, ba a gani gwamna. Amma inda da ko chairman za ku ya ku kai korafin ku a wajen chairman, inda mai imani ne wanda yake jin tsoron Allah kamar da honorable ya faɗa ɗin nan. Za a saurare jama'a. A yau fertilizer sai ka ji cewa an raba fertilizer, an raba menene, sai ka ji sai da raba ma yan siyasa. Ba za ka ya ka gani ba, amma da kamar da ko chairman za ku ya ku tambaye shi mene dalilin da yasa ba samu ba. Gwamnoni sun zama mana riƙe wuya a ƙasar nan. Sun sa ƙasar nan baya cin gaba. Roƙonmu ne Allah ya shiga zukatan su a canja a ba ma local government autonomy na su ɗin nan.
To muna godiya ƙwarai.
Jama'a su samu walwala.
To mun gode, bari mu ji wani ban sai mu haɗa su Gaba ɗaya.
Sai gaba ɗaya.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Kaman wannan layin mun rasa shi ya
To ya sauka. Bari mu ƙara maimaita muku layin 08036911278. Man Shehu, gare ka.
To, Honorable kaji kamar yadda wani ma yake magana a kai wanda ya kira mu daga Lafiya, ya ce ba da ba ciyamomi dama kamar an ƙara kusanto da gwamnati a cikin al'umma ne, wanda za ka iya ba mutum dama ya kawo koken shi domin ya samu biyan buƙata. Amma idan gwamnoni ne, wani gwamnan ma ba ka ƙara ganin shi sai lokacin da za a yi yaƙin neman zaɓe. Shin me za ka yi mana ƙarin bayani akan haka?
To wannan abin da ya faɗi da kuma tsokacin da ka yi.
Honorable, kafin ka ɗauka, ka san yanzu lokacin na masu kallo ne.
Eh, ga zamanin su ne ƙwarai.
Yanzu nasu ne. Yanzu ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Da magana Alhaji Sanusi Ibrahim Bawa ne daga Adamawa.
To daga Adamawa muna tare da kai. Ma Ibrahim.
To gaskiya da za a sake magana na hukumomi mara da za mu samu mutane yan ƙasa za su ƙara samun sauƙin rayuwa. Saboda wannan gwamnati, wannan kuɗaɗen da ake ba su na ƙananan hukumomi kawai suna yi suna riƙe su ne saboda buƙatun kansu, babu wani taimakon da suke.
To kaga ra'ayin shi ma ya
Ya yi daidai da wanda ya kira daga Lafiya.
To a taƙaice dai kafin wani ya bugo bari mu ɗan tarfa.
Eh. Mm. Eh.
To mun gode ƙwarai.
Mm.
Shine cewa abin da aka faɗi nan haka yake a tsarin mulki. Mutanen da suka yi oton shi tsarin mulkin abin da suka asashe kenan ake so ya haifar.
Mm. Ambata kenan. Eh, eh.
Mm.
Saboda haka tsokacin da kai shine duk abin da suka faɗi shine daidai.
Mm.
To kusan muna maganan nan shine wato mai magana na farko ya ce sai ka in an saka abu a ce ko na local government ko kuma sai 'yan siyasa su taki su waye.
Mm. Mm.
To kullum nakan yi tsokaci ga honorable chairman nan, in an ce ɗan siyasa, waye ne kan ɗan siyasa ne? Kowa fa ɗan siyasa ne. Ma damar za ka je ka jefa ƙuri'a, kai ma fa ɗan siyasa ne. Saboda da bazar ku ai ake rawa. In baka je ka kaɗa ƙuri'ar ba, ta ya za ya zaɓi Kandido daga mazaɓarsa ta municipal? Yamaltu Deba constituency, in baka je ka jefa min ƙuri'a ba, ya za a yi ƙuri'a ta terin jaye? Ƙuri'a guda ɗaya tana iya kada mutum, guda ɗaya tana iya sa
Gaskiya.
Mutum ya ci zaɓe.
Mutum ya ci zaɓe.
Haka.
To, jam'iyyu suna nan, jam'iyyar A ba ca da kowa da nata, tana da ciyamomin da komi, sai a ɗauka wannan esco ɗin su ne 'yan siyasa. To a hir ba nan ba ne. Duk wanda zai jefa, ko da baka jam'iyyar, za ka zaɓi mutumin da yake kan jam'iyyar.
Hello, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Daga Gombe.
Me sunan mai kiran?
Hello?
Da wa muke magana? Menene kuma gudunmuwarka?
Sunana Abubakar Adamu daga Gombe.
To Abubakar Adamu, barka da shigowa. Menene gudunmuwarka?
A gudunmuwa ta shine shawara zan bayar.
To.
Shi shugaban ƙasa mata tsofaffin ciyamomi na ciyamomin local government na ƙasa baki ɗaya da ƙungiyarsu da waɗanda suke cikin ƙungiyar. A naɗa kwamiti a tura su jihohi. Saboda abin da ya sa duk abin da za a yi in ba an naɗa kwamiti suna zuwa suna shiga harkokin gwamnonin jiha, ciyamomin local government suna dubawa suna sa ido, sannan su ga menene ake yi yadda gwamnatin government ba. To ko da an yi wannan abu, aka yi wannan tsari, ina tabbatarwa gwamnonin nan za su ci gaba da karɓan kuɗin local government ɗin, saboda damun can su suka naɗa ciyamomi. Saboda sai a kai Gombe. Mun zauna waje ɗaya, kuma na shiga harkan local government ɗin nan, na ga irin abubuwan da yake tafiya. Shawara ne wajen zaɓe, ya hukumar zaɓe ta ƙasa ta karɓi zaɓen local government. In ba haka ba, a kullum an dinga shiga cikin wannan bala'i da ake ciki. Duk abin da gwamnatin tarayya ta tura, gwamnonin nan ba za su bar local government su ɗauki kuɗin su su yi amfani da shi wa talakawa ba. Wannan shine tabbaci. To, madalla.
To mun gode Abubakar Adamu.
Wannan shine shawara ta. Yawwa.
Mun gode ƙwarai ma Abubakar Adamu.
To Honorable, kaji dai abin da ɗan jihar ka ya ambata.
Ai kamar dai da muke faɗi ɗazu, adafi ko kuma ɗori akan maganan waye ɗan siyasa. Shi ɗin nan shi ma yana da dama. Wato
Wato ina ga kila mu tattara kamar mutum huɗu ko biyar haka sai mu, saboda yanzu lokacin na masu kallo ne. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Ahmed Waziri Zada daga jihar Bauchi.
Ahmad, muna tare da kai.
A dangane da wannan abu da ake bayani a kansa na gudanar da ƙananan hukumomi, kamar yadda shi shugaba daga area council ya faɗa, su area council sun samu waɗannan damammaki ne daga kundin tsarin mulkin ƙasa. Saboda idan muka duba kundin tsarin ƙasa ya ce gudanar da ƙananan hukumomi yana ƙarƙashin kulawar gwamnoni, wanda a wannan tsari ba na zaton sun yi magana akan FCT. Wannan shi ya ba su dama hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa take gudanar da zaɓuɓɓukansu, ake ba su kuɗaɗensu, kuma suke yin abubuwan da ya dace. A nan FCT za ka ga dukkanin jam'iyyun nan suna samun damar yin shugabanci a matakin ƙananan hukumomi, kansiloli daga jam'iyyu daban-daban. So sauran ƙananan hukumomi na Najeriya, muddin ba mu 'yan Najeriya ne muka haɗa kanmu, muka fito muka addabi gwamnonin nan ta hanyar neman 'yancinmu da yin zanga-zanga da duk yin abin da ya kamata domin mu samu ƙananan hukumomin da sun samu 'yancinsu ba, to tabbas ba za mu fita daga cikin matsalolin nan da muke ciki, musamman na tsaro da kuma sauran ayyuka ba. Waɗannan matsaloli na tsaro, a lokacin da ƙananan hukumomi suke zama a kan digadigensu, ba wani shugaban ƙaramar hukuma da ya san me yake yi da zai bar wata masifa ta tashi a ƙaramar hukumarsa har ta girma tafi ƙarfinsa.
Amma a yau shugabannin ƙananan hukumomi babu abun da suke yi saboda kuɗaɗen sun an riga an ebe. Babu abun da za su iya haɓaka yi dangane da ɓangaren tsaro ko ci gaba ko kuma magance matsala na talauci ko kuma hidimar ci gaban noma da sauransu. Saboda haka abin da shugaban ƙasa yake na yanzu ma zuwa wani kotun koli wai a ba da interpretation ko ruling, ni a gani na ɓata lokaci ne. Abin da ya zama mana wajibi dole shine gyara wannan constitution ɗin, a ba wa ƙananan hukumomi cikakken 'yancin kansu, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta gudanar da zaɓe, talakawa su zaɓi abin da suke so. In waɗanda aka zaɓa sun yi abin da ya dace, a sake zaɓen su. In sun yi abin da ba daidai ba, talakawa su ɗauki mataki a kansu, saboda waɗannan kansiloli da shugabannin ƙananan hukumomi kullum suna cikin talakawa, kuma tare da su ake fuskantar fitintunan nan da ake fuskanta. Saboda haka a taƙaice, gyara constitution, a ba da cikakken incin kai wa ƙananan hukumomi, shi zai magance mana tsaro, shi zai magance mana talauci, shi zai kawo mana haɓaka tattalin arziki da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Wa alaikum assalam.
Barakatuh. Shi ma ka ji ra'ayin shi.
Ka ji dai ra'ayin shi.
Bari mu ɗauki mutum ɗaya ko biyu haka idan suka shigo. Ka dai ji kusan yanzu duka ra'ayyukan sun
ya ta'allaka ne akan kusan abu guda ɗaya suke magana.
Idan mun gama tattarawa za mu ji wa'annan bakin da muke da su da ku, kuma za mu so mu ji ta ina ne mafitar. Kun ga dai yadda shi ainihin wato ƙoƙarin da ake ta yi don ganin cewa an dakatar da wa'annan abubuwan, don ka ga mashi kowa yana mashi abun yana mashi ciwo.
Gaskiya ne.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ni ne a bayan na sake dawo ne.
To muna tare da kai, a taƙaice da Allah, akwai mutane da yawa kan layi.
Da na ce magana dan siyasa da zudin nan. Kamar da aka shi honorable ya faɗa. Shi ya ce yan siyasa, yan siyasa, ko wanda ya dangwale shi ne dan siyasa. Abin da muna nufi da yan siyasa, inda aka yi din sai a ce wannan memba din party din mu ne, wannan memba da kaza ne. Shi da karan kanshi idan aka zaɓe su kamar wannan rubu, kamar memba na House of Assembly ko Rep ko Senate, daga an gama zaɓe su da da yake dawo gida kuma sai su wuce Abuja.
Wasu daga ciki.
Amma da kamar chairman yana nan local government, muna nan tare da shi, ko kuma councilor.
Tabbas. To mun gode da ƙarin
Da ƙarin haske daga shine wanda ya kira daga lafiya ɗin nan.
Yanzu tafi Abuja ɗin nan. La ilaha wala quwata ya rage.
To Allah ya taimaka mana.
An ce wasu.
Shi ma ya yarda da wasu.
To amma
To mun gode ƙwarai. To kafin wani ya shigo, bari mu dan ainihin wato dan tambaya ɗaya biyu, su ma sai su dan sarara mana masu kallon, sai mu ɗauki mutum biyu ko sai mu ɗan yi bayani a gurguje. To gare ka, ina za mu fara?
To ai za mu fara mu ɗauko daga Abubakar Ɗan Gombe, wanda shi ma yake ganin cewa ya kamata a ƙara.
Kafin wannan bayanin na Abubakar, ga wani mun samu a layi. Wake magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Gaddafi daga Jalingo, jihar Taraba.
Gaddafi daga Jalingo, Taraba, muna tare da kai.
To ni ma na zo dan ba da gudunmawa na ne da kuma fatan alheri da addu'a.
To muna
To muna godiya.
Ma'aikatan ƙananan hukumomi, addu'ar mu shine mu a taimake mu a fitar da mu daga cikin wannan ƙangi, sannan kuma su hukumar zaɓe ta ƙasa su yi haƙuri su karɓa mu ma su dinga gudanar mana da zaɓe yadda ya dace, mu rinka shugabanni na gari kamar Abuja.
Na'am.
To da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode. Ban Shehu, yanzu bari mu ji ra'ayin bakin namu akan abubuwan da aka ci.
Haka. To bari mu fara daga wannan na ƙarshen nan, Gaddafi, wanda ya kira daga jihar Taraba, inda yake magana cewa ya kamata a ba ma'aikatan ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu su ma kamar da yadda sauran suka yi. To Abubakar ma Adamu daga Gombe da kuma Ahmad Waziri daga Bauchi kusan duk suna magana ne dai iri ɗaya dangane da cewa ya kamata a taimaka ma al'umma ko kuma a taimaka ma
Na'am.
ƙananan hukumomi su ci gaba da sakan musu mara su yi fitsari. To me za ka yi mana ƙarin bayani a kan haka?
To alhamdulillah, kamar da dai muka ji tsokacin da duka dai abin da ya dawo kai ɗaya, kusan abu ɗaya ake magana.
An dai yadda da cewa ƙananan hukumomin nan ba tsarin da aka ɗora su ko aka tsammanci su yi suke yi ba. Kuma an yadda da abubuwa da yawa ya musu ya dabaibaye su. A taƙaice dai kowa na da kishin ya ga an saka musu mara. Kusan duk abin da muka ittifaki a nan kenan. To gyaran zai zo, za a iya fita a yi zanga-zanga ɗin a saurara, amma ƙila wannan shi ne muke kira dogon zango zai ci. Gajeren zango, tun da yanzu muna mu bi amfanin abin da tsarin mulkin mu ta yi, da ita tsarin mulkin za mu gyara duk wani naƙasu, za a iya ɗinke duk wata ɓaraka da ta samu a ƙasa. Duk tsarin mulki ya ba da hanya. Na farko muna da 'yan majalisu. 'Yan majalisun nan su ne hanyar da za mu bi sai kotuna. 'Yan majalisu na tarayya da na jihohi ya kamata ne mu masu zaɓe mu san yadda za a yi, tunda a taƙaice dai yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa ita take zaɓen state, ita take zaɓen federal. Sannan state ɗin nan su ne aka ce an yi housing, ma'ana sun aka ɗora local government a ƙarƙashin ta ko aka ɗora su akan local government.
Haka ne.
Ana ga in an samu gwamna mai imani, aka samu jami'ai a jiha, to za su iya sakan ma local government mara. Zan iya faɗi bayan FCT, duk da cewa ita tsarin mulki ta riga ta saka ta ta federaliya ce take abin nan na su FCT. To ina tabbatar muku a Kano, ba zan dai faɗi suna ba, kamar a Kano an samu gwamnan da ya sakan ma local government ɗinsa mara. Kai mu faɗi, yayi muna magana ne.
Abin alheri ne.
Gwamna Shekarau ai ya saka musu kuɗinsu in ya zo gaba ɗaya.
Eh.
In ka tuna a wancan lokacin duk babu local government chairman na Kano wanda zai ce maka an riƙe masa kuɗi, babu wani joint account.
Haƙƙin shi.
To akwai jihohi irin wannan. Sannan wani ƙalubalen da ake samu shine cewa mu 'yan siyasar kullum nakan yi maganar, shin mu zaɓaɓɓu zaɓo mu jama'a suka yi ne, ko kuma an zaɓan masu mu ne? Wani ne kawai ya naɗa. Gamna ne ya zauna ya ce sanatoci na da wane da wane da wane, reps ɗina da wane da wane da wance da wance, sai a ce an ba su tikiti na jam'iyya. Sai kuma a zo duk yadda aka yi a nuna jama'a ga abin da gwamna yake so, ga abin da shugaban ƙasa yake so, sai a je a zaɓo. Ko da jama'ar ba sa so, kai wani guri ma ko ba su jefa masa ƙuri'a ba, za a san inda za a yi a ce kaza. Wani kuma zai yi zuciya ya ce to tunda ba kandido aka tsayar ba, wani aka tsayar, to ni ba zan ma je in jefa ƙuri'ar ba, sai ya yi asarar ƙuri'a. To duk irin wannan ba da zuci za a yi ba, kowa zai tashi. Na kan faɗi wannan magana, ba maganar masu hikima ce, kamar akwai Albert Einstein, wannan the great mathematician ɗin nan, yake cewa duniya fa ba za ta zama destroyed ba, a lalata ta da kawai mutane masu barna ba. A'a, sai dai in aka samu wanda suke ganin maɓarnatan kuma suka ƙyale su suka fi yawa.
Na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna ci gaba da ainihin wato tattaunawa inda muke bijiro da hanyoyin da muke ganin ainihin wato in an bi su za a samu ainihin wato abin da ake ce ma ɗa mai ido. Honorable dai ya yi bayanai kuma ya bayyano da ainihin wato matakai na waɗanda in an bi su za a ainihin wato samu dama, ma'ana a samu abin da ake buƙata a nashi ra'ayi. Cikin abubuwan da ya faɗi har da irin bayanin da ɗaya daga cikin masu kallon mu ina daga Gombe ne, wanda shi a ra'ayin shi ya ce idan aka fito aka yi zanga-zanga ana ganin cewa za a samu maslaha, duk da cewa musamman ma ga al'ummar musulmai za ka ga a tsari na musulunci zanga-zanga ɗaya da ɗaya daga cikin abubuwan da ake ɗan karhantawa. Akan so a ɗauki wasu matakan wanda ba zanga-zangan ba, wanda fushi da ainihin wato yadda abubuwan ke cima mutane ainihin wato tuwo a ƙwarya yakan sa a ce kuma mutane su ma suna ganin ƙila wannan yare ne kaɗai da ainihin wato gwamnati za ta iya fahimta. Menene ra'ayinka na ainihin wato kai kuma dangane da irin waɗannan abubuwan da za a samu maslaha?
Na saurari ra'ayoyin al'umma musamman daga nan Lafiya da Gombe da kuma Bauchi. Shawarwari kuma ya gudana ko kuma an gabatar da su musamman daga shi senior colleague ɗina, babban ɗan majalisa, da irin ra'ayoyi da shi ma ya bayar. Na farko dai ba za mu ba da goyon bayan a yi zanga-zanga ba, domin ita zanga-zanga ba ta haifar ɗa mai ido, ba ta taɓa haifar komai ba a ƙasar nan, face kawai a ƙarshe hankali ya ƙara ɓaci, sannan kuma ba a yi nasarar abin da ake buƙata ba. A kullum ya kamata ce mu ya ƙara ci gaba ne. Kana iya samun abin da duk kake so a jikin gwamnati ba tare da ka tada wa kowa hankali ba. Akwai matakai da yawa, ko ba gaskiya ba? Saboda haka na farko tsari doka fa ta baka daman ka yi abin da ake cewa protest, amma ya zamanto a civilized protest, ya zamanto zanga-zanga ne cikin tsafta mai hankali. Ka gane? Ba wanda za ka zo ne duk shago da ka ga mai sai da kaya bai san abin da ake ciki ba ka auka mai shago, ka so wai kana zanga-zanga a titi, ka doki motocin mutane a hanya wai kana zanga-zanga. Wannan ba zanga-zanga ba ne. Shi wanda yake tuka mota ko kuma yake sayar da kayansa a shago, mai haɗa shi da abin da kake kuka a kai? Ko ba gaskiya ba? Saboda haka wannan tsari ne shi yasa ba za mu amince a ce in kana buƙata ba cikin gwamnati ka je ka yi zanga-zanga ba. Akwai matakai, shi yasa ake da wanda aka zaba.
Wani matakan ne?
Isar da kukanka. Misali yanzu nan idan ni daga Yamaltu Deba, ɗazun da na je wani ya kira daga Bauchi ko Gombe ne, na ɗauka ko zai ce ni daga Yamaltu Deba ne.
Gombe ne.
Sai ce to ga honorable nan kusa.
Eh.
Idan ni daga Yamaltu Deba, kuma ni kaman daga municipal yake, in ka kira daga ƙarshe, in kana da matsala ƙarshe, sai ka nemi wakilin nan naka da ke Ama Buhari. Ga kukanmu a matsayinmu na mutanen ƙarshe. Muna da damuwa kamar yadda ya bayani.
Kamar yadda shi ma ya faɗi kenan.
Muna da kuka nan, muna da damuwa nan da sauransu. Don Allah a isar muna da kukanmu a cikin gwamnati. Sai ka saurara mishi kuma ka ga abin da zai yi. In bai yi ba ne sai ka sake tunatar da shi. Kamar abin da nake cewa ne, idan ka ƙi a ƙarshe ko akwai ranar da kuma za ka sake komowa ka ce kana buƙatar su. Kaga kenan ba za su baka abin da kake buƙata ba.
Wannan gaskiya ne.
Domin dama sun baka kuma baka share musu hawaye ba. Wannan kenan. Saboda haka zanga-zanga yes, amma ba mu zamanto matured, ba mu zamanto da
Fashe-fashe ba.
Ba mu kai munzalin da za mu dinga zanga-zanga a samu
ba mu kai manzalin yadda za a yi zanga-zanga mai tsafta. Za ga in ka ga zanga-zanga a wasu ƙasashe za ka yi farin ciki, za ka so abun, saboda za ga kowa na waƙa ne, ana nishaɗi, ana kuma isar da sako kenan.
Sosai.
Kuma a ƙarshe ka ga an biya buƙatar abin da ake buƙata.
Haka.
Wannan kenan. Na biyu, zan buƙaci gwamnoninmu, don duk abin an tattara su akan gwamnoni ne. With due respect, gwamnoninmu kar a ɗauka kamar ko an ƙi su ne, domin honorable na nan. Idan da ne da ce Abuja muna da jiha ne, mu ma kan mun kai munzalin mu ce mu nemi gwamna. Ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai, ƙwarai.
Ni ma a mechanic wanda ce bari in je nemi gwamna. Saboda haka ba za mu ce a tara wa gwamnoni sharri ko kuma maganganun da ba daɗi ba. Amma abin da muke buƙatar su shine su zamanto masu tsoron Allah.
Haka.
In an ɗora ma shugabanci, ka tuna ba shugabancin duniya ba ne kawai, har gaban Allah. Abin da ake nuna mana shine za a tsayo a gaban Allah ya ka riƙe amana al'umma. To daga nan fa za ka san cewa fa wannan gona da kake fa akwai inda za ka tsayu a gaban Allah ka ba da sakamakon abin da kai a duniyan nan.
To tun daga nan ka zamanto mai tsoron Allah, a jefa imani, abin da ya kamaci al'umma a yi masu shi. Abin da ba naka ba ne ka saka masu. Abin da muke bayani kenan, idan aka yi haka za a samu sauƙi. Na biyu, a bar kamar dokan da ake ƙoƙarin yanzu nan, ana cewa ai gwamnatin tarayya ta kai jihohi gwamnoni a ƙara kotu.
Ƙara kotu.
Ban ga ma'anan wannan ƙarar ma ba. Me dalilin wani ƙara? Abin da ba taka bace, me kake gaddama a kai?
A waya tabbatar da hakan su ma suke so.
Eh to, abin da nake nufi shine shi chairman na local government yanzu ya ce a miƙa a taho mashi da kuɗin gwamnoni ne. Idan ko har bai gwamnatin tarayya da take baka kuɗin ba ta riƙe kuɗin ka kai da kake gona ba, me dalilin riƙe ba ƙananan hukumomi gwamna? Shi wannan kuɗinsa, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, ministoci, gwamnoni, duk kowa yana da abin da ake ce, ba ma local government ba, ya fito ne daga wani ward. Bayan ya fito daga wata ƙauye, ƙauyen kuma tana ƙarƙashin wani ward ne, ward ɗin kuma tana ƙarƙashin local government ne. Duk waɗannan ƙauyuka suna fa buƙatar ci gaba. To idan na je na zamna ina matsayin gwamna, sannan a garinmu ba a kai ga ci gaba ba, saboda na tauye haƙƙin al'umman da suke ƙaramin hukuma na. Idan na koma ƙauye ya zan kalle su?
Ba zai yiwu ba.
Na gama gona na dawo ƙauye, kuma gona garin namu ba gyara ba. Wanda ya kamata gyara ba kai ba ne, wanda ya kamata gyara ƙauyenka kansila ɗinka ne ko chairman ɗinka. To baka saka mashi kuɗi yayi wannan aiki ba. Idan ka dawo ƙauye ya za ka yi da shi? To kaga wannan muna roƙo ne, muna kira gare su su yi haƙuri, su saka ma abin da ake cewa ɗin nan, a bar masu su samu damar yin ayyuka. In aka yi haka za a samu ci gaba. Na ƙarshe shawara na shine hukumar zaɓe, wannan hukumar zaɓe da suke da su, misali fa in ma doka ta ce su yi, to gaskiya su saka masu mara. In ko ba haka ba, su bar wa ainihin Independent Electoral Commission ƙarƙashin national kenan su gudanar da ƙananan hukuma, a zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi, su ɗauki darasi da abin da yake faruwa a Abuja. Don abin da yake da kyau shi ake koyo. Ko ba gaskiya ba? Mu yanzu nan ni da na sha maka shekara 6, ni na san amfanin abin da ake ce da ita local government autonomy. Domin gwamna na, minista ɗina bai sa min ido ba, bai hana ni abin da zan yi ba. Kuma al'umma na kuma sun ga aikin daidai gwargwado abin da ya kamata a yi su.
Kuma ka aiwatar da abubuwan.
To kaga kenan ya kamata duk state su zo su ɗauki wani darasi akan abin da yake faruwa a FCT.
To muna godiya. Man Shehu, ka ji duk bayanansu.
Mm. Ah, haka.
Wato mun ji ko da waɗannan shawarwarin kaɗai aka ɗauka, na tabbatar za a samu maslaha akan wannan abu da sai dai kuma yanzu zan so Honorable shi ma ya ɗan ƙara ba da shawarwari, saboda ai da haka ake ko ba a yin hakan.
Nasara akai, haka ne. Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Mm.
Tabbas akwai abin da ya sa aka canja. Ɗaya daga cikin abin da ake zargi shine ƙananan hukumomi na wakacika tashi da haƙoƙin jama'a.
Da dukiyoyin al'umma.
To Honorable, kai ya kake ganin za a yi don a tsaftace irin yadda su kuma ƙananan hukumomi ba za su koma cikin tafarkin da ake zargin su na wakacika tashin ba?
Mm.
To ni kusan a da mahangar da fa zan samu inda za a samu. Addini Allah da ya halicce mu, mun san shi ya halicce mu.
Mm.
Amma da aka zo maganan bauta sai aka ce, ya ce ta'arifuni qabla an ta'buduni.
Gaskiya ne. Sai ka san shi.
Sannan ka bauta mishi.
Mm.
Shi komi da ka sani sai fa ka nemi saninsa. Siyasan nan da muke yi yanzu mun bar shi a hannun ɗan majalisa. Ƙa'idanmu, constitution ɗinmu na Najeriya ya ce Turanci, yaren Turanci na Turawan mulkin mallaka ta Ingila, Ingilishi ko ta Amerika ita ce yaren da gwamnati za ta yi amfani da shi. Ba na ji akwai tsarin mulki a nan wanda ya ba da a yi ko da Hausa ko da Yarbanci ko da Nabu. Na ji kamar Lagos State sun yi nasu local law ɗinsu na state governing legislative, har ana yin muhawara a majalisa da Yarbanci.
Haka.
Matsalan sauran jihohi ba a yi haka ba. To a tarayya ba da Hausa ake ba, ba da Ibonci ake ba, ba kuma da Yarbanci ba, da Turanci ne. Me yasa constituencies federal daga jihohi za a riƙa turo mutumin da bai iya yaren Turanci ba, bai iya, a aiko makaho, a aiko wanda yake bebe, a aiko kurma? Me nake nufi da haka? An yi magana ne da Turanci, ka turo da baya jin yaren Turanci. As far as magana na is concerned, ya ji magana? Wanda bai ji magana mai sunan shi?
Kurma.
Kurma.
Mm.
Ba zai iya magana da Turancin ma dan bai iya ba. Wanda baya iya magana mai sunan shi?
Kurma.
Bebe.
Mm.
Bebe kam. Tabbas bebe.
Haka ne.
Wanda ka rubuta da turanci bai iya karatun turancin ba, bai iya turancin ba, ta karanta ya ga takarda, shi kawai ya ga rubutu baƙaƙe ne akan takarda, ya sunan shi?
Makaho.
Bai gani ba, makaho. To irinsu me yasa ba za a tantance ba? Mu waɗanda Allah ya sa muka yi karatu, muka yi digiri, muka yi diploma, muka dai karanta ko da class 7 ɗin ne ko class 6 ne, ka iya karatu da sauransu, me yasa ba za mu kai kanmu a zaɓe mu ba mu ɗauko? Kaga a ma'ana inda za a samu inda suka san ya kamata su zo majalisa, za su karanta kundin tsarin mulki, za su yi kaza. Amma saboda wayansu shugabanninmu na siyasa mun bar shugabannin, sai kawai a turo Malam Ya'u, a turo Tanko, a turo Gwamma, saboda in Gwamma ta zo harkan Malam Audu za ta yi wanda ya turo ta.
Haka.
Ka gane? Amma a turo wanda in ya zo zai yi, yana tsoron kar ya turo ya zo ya gaya masa kai faɗa rami ya ki faɗawa, faɗa wuta ya ki faɗawa, sai a ce baya jin ma'ana mai ake kira
Wato ya bijire ma.
Ya bijire. To jama'a, ai an zaɓo ne daga mazaɓata, ba na zo ne aikin gamna ba, ba na zo ne aiki wa mutane na wanda ya dace da damammakin da suke da su a tsarin mulki, in taho in karanta, in yi bahasi, in binciko, na yi amfani da hikimar da Allah ya bani. Shi yasa aka turo ni dan majalisa duk ya maltude ba ni kaɗai ne, in zo cikin hikima da basira ya zan cire musu kise a wuta. Kuma ko ina mazaɓa haka take. To amma in ka turo wanda bayi da kaman zuwa, ba an ce mai kaman zuwa ne ake aika ba?
Mai kaman zuwa aka yi. Haka ne.
To ka aiko wanda bayi da asar ɗin. To mu ɗauki wannan mu saka shi a jihohi, mu saka shi a tarayya, ko a ƙaramar hukumar ma. In ka ɗauko ɗan je kana yi ka wanda za ka zo gwamna ya rubuta ga wannan, idan ya zo gun wannan kwamishina ka hana masa allocation ɗinsa, sai ya bashi a dunkule ce ka kai wa kwamishinan local government an cimtar sai afiya, bai san me aka rubuta ba, sai ya kai ko ya sa fefa aljihu. Don ni an yi ciyaman ɗin da sai gwamna ya ce ka je ka tara stakeholders da mazaɓu da 'yan majalisu da senate da komi da komi, a tara a bashi a rubuce da chief of staff ya bashi a template, sai ya sa aljihu sai ya tafi, sai ya je abin da ya ga dama. Ba je bi akasin wannan da muka zo mun ana magana da ni wannan ni ga knowledge yau, nace to ai kai chief of staff baka gaya masa ba, wallahi ta ce a ba rantsuwa ba, baka faɗa ba, baka faɗa ba, me kai ka rubuta a rubuce mana, ta ce da turanci, yana jin turanci ne, to baka ba shi ba.
To akwai gyara.
To a taƙaice ina baku misali, in aka koma a ɗauko wanda ya kamata a saka, mu daure mu yan arewa, siyasar nan kar mu bar shi.
Eh, to
Ba na so na kama na ta maganan Annabi Nuhu na addu'a da yayi, rabbi la tazar alal ardi
Min alkafirina da yara.
Ko to kar a yi irin wannan, domin an ce ai wai in tazarhum lam yalidu illa
Haka ne.
Kafara. Ko kuma wurin aka ce yudillu ibadika.
Wato
Kafin nan ka ga abin da muka so ko kuma a cikin bayanin ka yana tattare da hikimomi da yawa. Su yanzu wa'annan local government chairman din, an ba da shawarwari, kuma kai ma ka ba da shawarwarin da da zaran da an bi wa'annan shawarwarin lallai mara su za ta sake, kuma ayyuka za su ci gaba da kuɗaɗe za su ci gaba da zuwa musu. To amma kuma kamar yadda na faɗi, ana zargin cewa idan kuɗaɗen sun shiga masu to ba za su yi abu ba, ko kuma ya su ramin kura ne daga ke sai 'ya'yanki za su dinga yi.
Shi na fahimce ka ai.
To yanzu a cikin wannan, duk da cewa akwai na ƙwarai kamar yadda ka faɗi wanda ko da an yi hakan za su dace, kamar yadda al'umma suke, ka san komai kuma ka san yadda al'umma take, hatta irin hikimar da shi kanshi Ubangiji ya yi da shi ya halicce mu yake da iko ainihin wato da mu da komai, ya tsara komai, yana da dama yau in ya ga dama ya ce ba ka bar duniyar, dole ka bata. In ya ga dama ya ce yau ka shiryu, dole ka shiryu.
Haka.
Duk da irin ƙarfi da iko da Ubangiji yake da mu, sai ya ce to ai ya samu a wata madakata, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Falyakfur.
In kaga dama ka yi abin da ya kamata, in kuma kaga dama ka bijire. Sai ya ce daga ƙarshe yake cewa inna a'tadna lizzalimina naran.
Inna lillahi nara.
Daga ƙarshe ya ce ya tanadar masu bala'i da duk wanda ya kauce.
Ga wanda suka bijire.
Wurin kuma ya ce inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata yana jiran Duk wa'annan abubuwan da suke yi wanda ba daidai ba ne, menene kake ganin ya kamata a yi don a yi ƙoƙari a daƙile su don ganin cewa an tsaye da su?
Yana jiran kowa.
Kai ma za ka amsa mu wannan tambayar, honorable.
Eh, to amma taƙaice kafin na mu je, ni na faro ne dama, to na ba da farko. Ai kowace ƙwarya ka ce da abokin burminta.
Abokin burminta.
Abokiyar birminta haka.
Two side of the coin ne, na faɗi gefe ɗaya.
Eh.
Ta ɓangaren tsare-tsaren da za a yi da mu masu zaɓa duk da haka.
Mm. Mm.
To mu ƙaddara an yi zaɓen, an zaɓo mutanen ƙwarai wanda ya shafi wajen ilimi da sanin ya kamata dai.
Mm.
Ilimi ko a jami kai, in dai ka san ya kamata, ai komi na nan.
Mm.
Za ka ɗauki turanci ka yi translating yanzu da larabci zuwa ajami ka karanta.
Daidai ne. Mm. Zuwa ajami gaskiya ne, haka ne, haka yake. Eh.
Saboda haka wannan in to ilimin shine ko da da Ibo ka yi karatu, idan ka zo za ka ɗauki turanci ka juya shi Ibon language.
Haka yake.
Inda fulatanci ne yanzu akwai na'ura da za ka juya ya mayar ma da Fulfulde.
Za ka.
An fahimci me nake nufi?
Haka yake. Eh.
To amma dai mutum ya san me ya kamata.
Haka.
To idan aka yi wannan, mu kuma zaɓaɓɓu idan aka yi, ai akwai kamar ku 'yan jaridu, akwai civil liberty. Misali ana cewa majalisa ita take checkmating, sa ido wa ɓangaren executive ko idan husuma ta tashi akwai judiciary, su ne masu shari'a, raba gardama, ko majalisa ta kai karan executive ko executive ta kai karan majalisa ko vice versa, haka individual.
Shari'a. Mm. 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 Mm.
To sai aka ce to su majalisa su kuma fa waye mai samu su ido?
Mm.
Sai aka ce civil liberty organization, 'yan jaridu, members of waye da jama'a, wanda in muka tashi NGO, pressure group, aka yau an zaɓi kansila, an zaɓi ɗan majalisar jiha, an zaɓi ɗan majalisar tarayya, sanata, sai ga wannan pressure group a saka ido kullum ga kafafe, ɗan majalisa kaza ya yi kaza, a addabe shi.
Mm.
Na gode.
To in yana da hankali zai zo. Saboda haka check and balances ɗin yana kan kowa ne. Kamar da muke cewa wanda ba suka ga ɓarna suka batta su ne masu laifi, ba masu ɓarnan ba.
Gaskiya ne. Haka.
Saboda haka in aka taso aka yi abin me ake zube ne ko me aka yi carab ɗaya ne
Zube ban ƙwarya.
Eh.
aka zuba abin duka, ai an ce hannu da yawa maganin ƙazamin miya.
Maganin ƙasa haka yake.
Ka gani?
Haka yake.
To kai me naka ra'ayin?
To, a sauwaƙe ba sai na je da nisa ba.
Wato.
In aka ce an sakan wa ƙananan hukumomi mara don su samu gashin kai, to ba kawai saka ka za a sakan musu ba, ba tare da sa ido ba. Na farko, duk chairman da aka zaɓa yana da kansiloli wanda su ne legislative arm ɗinsa. Me aikinsu? Wakiltan al'ummansu da kuma sa ido ga wannan shugabanci da ake a wannan ƙaramar hukuma. Yayin da chairman ya ƙoƙarin yin wani abin da ba daidai ba, su suna sa ido, suna ganin abin da ake yi, sun san abin da aka taho da shi duk wata. Ka gane? Tunda suna wakiltan al'ummansu ne, kuma chairman ɗin nan tare aka zaɓe su. To su ai ɗaya daga cikin aikinsu shine sa ido a kan harkokin da ake a wannan local government ɗin. Idan ya yi abin da ba daidai ba, su dawo da shi baya, su dawo da shi hanya. Na biyu, duk jihohin nan har da FCT akwai inda ake cewa Ministry for Local Government. A nan FCT ana da Area Council Service Commission. A nan abin da ake nufi shine a tabbatar da cewa an sanya mutane masu sa ido, masu hazaƙa, masu kuma tsoron Allah a ƙananan hukumomin nan na ministry na local government ɗin nan. A samu inspectors na local government wanda za su zama masu sa ido don tabbatar da cewa abin da aka shigo da shi a ƙaramar hukuma ba wawure masu ba. Sannan kuma abin da Honorable ya faɗa shine civil societies. Me civil society? Wa'annan masu zaman kansu, masu sa ido harkokin da ake na yau da kullum. In suka ga aka cutar da al'umma, kar su yi shiru. A ƙarshe kuma su kansu al'umma, idan ka zaɓe ni fa kai ne fa shugabana. Amma mu a ƙasar nan sai idan aka zaɓi mutum kuma sai ya zamanto kai ne shugabansa. In ka zaɓe ni kai ne shugabana, ya kamata ka san cewa I am under you, ina ƙarƙashin ka ne.
Honorable Amin, eh, a minti ɗaya rak, a duba da cewa ƙananan hukumomi suna da wasu ana ba su shekara ɗaya biyu a ce sun gudanar da zangonsu.
Ma'am. Eh.
A kama a nan kuma ya kai kamar shekara 4, to me ya kawo wannan abin gaɗin?
To wannan kaga zan ƙarasa wannan fali, eh, a minti ɗaya ɗin zan yi ƙoƙarin ga ko zan yi haɗa minti ɗaya.
A minti ɗaya rak saboda ƙarancin lokaci. Mm.
Abin da ya kawo wannan shine Ana son a yi strengthening democracy, a ƙarfafa demokradiyya. Shekara 3 ga wanda duk ya san abin da ake nufi da shekara 3. Shekaran farko in dai kai sabon zababben mutum ne, shekara 1 koyon aiki za ka yi.
Zaɓaɓɓe.
Kana cikin shekara na biyu an fara kuma maganin zaɓe na biyu, to yaushe za ka samu aiki? Amma wannan kaga yanzu na FCT, mun gode wa National Assembly da suka yi ƙoƙari suka baiwa na area council ɗinmu guda shida shekaru 4. Duk yadda ta kai da lalacin mai wanda ya zama chairman, shekara 2 in dai kai mai son aiki ne ta isan maka. Ka yi shekara 1 kana koyon aikin nan, kana kuma shirye-shirye, shekara na biyu da na uku ka yi aiki.
To Allah ya sa hakan
In ba ka yi ba, kaga kuma shekara 4 kai ka sa abin da ya saura maka.
Allah ya sa hakan ya gangara a sauran jihohi.
To ina roƙon sauran jihohi su ma su zo su yi koyi da abin da yake faruwa nan.
A cikin minti 1, Honorable, kila akwai abin da ba mu tambaye ka ba ko fa kake da ra'ayin cewa a cikin minti 1 kai ma ka mun baka.
To a taƙaice dai ba dawo dai kan maganan rasul hikimati makhafatullah, jin tsoron Allah. Kowane madafu kake, shi mulki da shugabanci yana fa tabbata da adalci ko da da kafirci.
Ƙwarai.
Saboda haka kowaye adalcin nan, justice, socio economic justice, socio welfare, duk koma me dai adalcin nan shi ne ya kamata duk kowa ya samu kansa madafun iko ya yi adalci.
Insha Allah.
Kuma i'idlu ne walau ala anfusikum, ku yi adalci ko da ku ne za ku kama kanku ku zargi kanku, ku yi adalci.
Na'am.
To wannan in muka yi shi a taƙaice, tunda kun ce takaitawa, to wannan shi ya kamata kowa ya duba kansa. Dan a gurguje sakan 2, jihohi da suke shekara 2 shekara 3, ai wato dabara ce. Bahaushe yakan ce wayan cin ɗinya ne kori kare a gindanta.
Sosai.
Idan aka zo sai ga gwamnan nan ya zo yana shekara, sai ya je ya canza, sai ya kalli daidai lokacin da kafin zaɓen su zo ko na second tenuwa, sai ya saka tenuwa da local government ya yi a taimaka a yi zaɓe, da an gama kuma nasu ya ƙare, sai ya ɗauki ya taka. Wani zai tsara ta yadda local government ɗin ya gani wataƙila ba zai samu ya riƙe su ba tunda bai san gaibu ba. In tafiya ta yi tafiya sai aka ba su shekara 3, ba su kai dai shekara 4 nashi ba. In aka samu masu musu ladabi ya riƙe, wanda ba sa masa ladabi ya yi waje da su, sai a shekara 3 nan ya yi.
Sosai.
Wani ma zai ce babu lokaci sai an gama zaɓensa, sai ya sa kiyataka sai su. To duka abin ana yin shi ne kawai rashin tsoron Allah da kuma ganin cewa baka yarda da ikon Allah ba, da barbarunka ne da ikonka don ka ci zaɓe ka dawo.
Ma Shehu, da za mu ƙara wata awa ɗaya na tabbatar za ta ƙare.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Ba mu ma kammala ba, duk da ga masu kallo nan masu yi ƙoƙarin shigowa suke yi.
Haka. Kira suke, gaskiya ne.
To kila in wata dama ta samu ma ƙara ɗora akan wannan.
Eh, insha Allah.
An tattauna dai al'amura masu muhimmanci.
Eh,
Fatar dai Allah ya sa abubuwan da ko kuma manufar wannan shirin ta isa inda ake so kuma a samu maslaha.
haka ne. Gaskiya ne. To godiya ga tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Yamaltu Deba, Abubakar Yunusa Adamu, tare da Honorable tsohon shugaban ƙaramar hukuma mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Abuja Amak, Abdullahi Adamu Kandilu.
Candido.
Candido, the man behind the mask.
Candido. Wannan muna godiya.
To a madadin
Masha Allah.
ni Shehu Abubakar tare da wanda ya ja ragama shirin.
Daure wato muna matuƙar godiya masu kallon mu saboda zaman dirshin da kuka yi na kallon wannan shirin, da wanda suka bugo da wanda kuma suke ta ƙoƙarin bugowa ba su same mu ba. Muna matuƙar godiya. Ku tara wani makon da fatar kuma an samu.